Dare ɗaya yau na faɗa yanayi, ina kike ban ganki ba, ya zanayi. Dare ɗaya yau na faɗa yanayi, ina kike ban ganki ba, ya zanayi. A zahiri ke kika sace zuciya, farin wata.
A sanda fitowa mai gari, sanda fitowa mai gari, taka lafiya, taka lafiya mai gari, taka lafiya. Na jinjina wa mai gari, na jinjina mai gari. Taka lafiya, zauna lafiya mai gari, zauna lafiya.
Sarkin fada, barka da.
A barka dai mai gari. Ina kwana mai gari? Da fatan kana lafiya mai gari.
Alhamdulillah.
A gaskiya mai gari, wannan garin namu na Yawi, a gaskiya kowa yana jin daɗin mulkinka a wannan gari gaskiya. Saboda ko ta ina labarin ka ake ta faɗa mai gida, ana jin daɗin wannan mulki naka mai gari. Ana jin daɗin mulkin nan. Gaskiya ka yi adalci a wannan garin namu na ta Yawin nan.
Alhamdulillah. Sarkin fada.
Na'am mai gari.
Wato abin da yasa wannan bayanin naka na ji daɗinsa sosai.
Kware.
Ka san mu ba za mu iya fitowa mu ce muna adalci ba. Amma kamar yadda muke tura ku a wajen mutanen gari suna bayani akan adalci, suna ganin adalcin mu. To mun gode wa Allah, ba laifin mu bane. Mu ma mun gaji hakan ne da ƙarƙashin masarautar Biu mai albarka.
Allah taimaki mai gari.
Amin, amin.
Allah taimaki mai gari.
Amin, amin.
Rasa komai za a wanke watan da bani na amince.
Salamu alaikum. Oga, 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 ina kwana?
Sai yanzu?
Wallahi oga, abun ne sai a hankali, sanyin nan ne sai a hankali oga. Oga, na Kenan.
da hankali ai. Ya hanya to?
Wallahi sai godiya.
Ka karya ne?
Oga, ni ma fa gabaki ɗaya ni ban ma karya ba yau.
Karɓa mana shayi to.
Ok, to shi kenan.
Za mu karɓa mana shayi nan mu sha da Allah.
Amma a sa ma kofi ne?
A sa kofi, a sa Nescafe. Ka gane?
Ok, to shi kenan oga.
A sa siga da Allah.
Oga Oga, da akwai shan zaki kai ma fa.
A sa siga, ya ji siga.
Ko dan saboda murya dan wannan ne.
Za a wanke watan da bani na amince.
Assalamu wa rahmatullah.
Bismillahirrahmanirrahim. Gaishe ka, mai gari.
Yawwa.
Barka da asuba.
Akramakallah.
Mun tashi lafiya?
Alhamdulillah, akramakallah.
Ya haƙuri da jama'a?
Mun gode wa Allah maɗaukakin sarki.
To, Ubangiji Allah ya taimaka.
Amin, daraja Annabi.
Ai, sarkin fada, kana fada ne?
Ina nan. Ina kwana, Malliman?
Mun tashi lafiya.
Barka dai. Ya iyali?
Gida?
Ya asubanci?
Alhamdulillah.
To, Allah ya taimaka.
Amin ya
Allah ya rufa asiri. Sannu sannu. Masha Allah.
Wato, Mallima.
Gaishe ka, mai gari.
Sarkin fada ne ya mun wani bayanin da na ji daɗinsa sosai. Ya ce yana ji a wajen jama'ar gari, wannan fada ɗin ana kamanta adalci kuma ana yin gaskiya.
Haka ne, wannan ba wai ba ne, mai gari. Mu ma muna da labari game da adalcin da wannan masarauta take yi wa al'umman da ke ƙarƙashinta.
Na'am.
Don haka ne ma ni ma nake tafe da wani ɗan bayani na.
Na'am.
Dama idan baka manta ba, wato wannan Bafulatani, kwanaki can ya ɗan zo da wani bayani akan marigayiya Abu da yaranta ko?
Na'am.
Wanda kuma sai ya sake zuwa ya same ni yana min wasu tambayoyi, yana gaya min cewa shin kam idan mutum ya mutu dukiyarsa na hannun wani, shin wannan dukiyan bai zama rabon mai shi ba? To sai na ji abun ya ɗan kulle min kai a nan, kuma ya musa cewa wannan dukiyan ba ta hannunsa, kuma yaran nan sai suka je suka dame sa. To kuma sai na ga yanzu wannan gaskiya ne ta fito, cewa lalle yaran nan suna da labarin dukiyan nan da gaskiya.
Wato Malima.
Gaishe ka, mai gari.
Yanzu kana ganin yaran nan sun sake komawa gidan shi?
Ba su koma ba, amma shi ɗin ne ya dawo gare ni yake min wannan tambayar. So da alamun kenan dukiyar marigayiya Abu na gunsa. Ta bar masa dukiya da gaske. Tunda har yake tambayan cewar in mutum ya mutu ya bar maka ajiya, ajiyan nan ai ya zama naka. Na ce a'a, bai zama naka ba. Kaga kenan in ka kare na shi na takalmi, akwai alamun zai ɗauka. Wannan tambayan ya nuna akwai wani abu a ƙasa.
Wato gaskiya ne, Malima. Dalilin da yasa muke shiga birni mu ɗauko malamai, su shigo ƙauyuka, su zo su wayar da kan jama'a. Shi ilimi da kake ganin sa abu ne mai amfani.
Sosai kuwa.
Rayuwa ba ta tafiya ba malanci, ba masu ilimi a ciki. Duk wani abin da ka ga ya kafu, to sai da ilimi.
Sosai haka ne.
Ta yaya za a yi a baka amana ko a baka kiyo, ka ce ya koma naka dan mai shi baya raye? Wannan ai ba gaskiya ba ne.
Ai wannan ya yi rashin tunani sosai.
To amma tun da haka ne, na san matakin da zan ɗauka.
Kuma ka san da ke hakki ne, shi ya sa Allah ya sa ya sake dawowa wajena yake wannan tambayar. Zatonsa maganan ba zai kawo ga kunnenka ba.
Ka kwantar da hankalinka, Mallima. Maganan ai ba ƙaramin magana ba ce.
Wannan ba ƙaramin magana ba ce.
To ka kwantar da hankalinka, ni zan ɗauki mataki. Zan ɗauki mataki, insha Allah.
Jama'a, assalamu alaikum. Ina 'yan uwana matasa maza da kuma mata.
Zo Paris Clothing.
Maza da mata masoyana, ku fito ku garzayo wannan shagon.
Domin sun ƙware sosai wurin ɗinki.
Za a yi muku ɗinki ingantacce ba tare da ɓata lokaci ba. Za ki fita. An ce sutura shine mutum. Ya kamata mata ku zo, nesa ta zo kusa.
Da masu bukatan ɗinki ko da express ne, ku gangaro ku zo watan shago na Paris Clothing. A nan muke biyan kuɗi masu rahusa a yi mana ɗinki kuma masu kyau.
A nan garin Biu, Paris Clothing za a yi mana ɗinki ingantacce.
A garin Biu yake, a nan titin matasa a Zulum Road. Insha Allahu da kun zo za ku same mu a nan daidai wurin matasa, wurin gidan shawa, a daidai wurin masallacin markazin Alburawi. Insha Allahu da kun zo Paris Clothing za ku same mu.
Paris Clothing.
Paris Clothing.
Paris Cloth.
Kai, bara ya faɗi ba wallahi. Paris Clothing.
Paris Clothing. Salamu alaikum. Efon Waka. Efon Waka.
Aibi, aibi, aibi.
Ina gajiya?
Kai.
Ya gida, ya aiki? Kai, shiru shiru ba.
Wallahi.
Wallahi, ai daidai.
Kwana biyu mutum ko ziyara babu, ba mutunci ne abu.
Sai godiya Ka bari kawai, yanzu ma wallahi aiki ne ya zo mun.
Tunda
Na ce to ya kamata bari in same ka in baka labari.
To.
Akwai wata Hajjajun da na je karɓan ɗinki a gidanta, kana ji? Sai ta ji waƙanka a ringtone na wayana. So sai ta ce tana so a rera mata waƙa. Na ce a wannan barin zo in same ka tukunna in ji daga gare ka. In baka da aiki sai in kira ta mu je mu same ta. Ta ci camama fa na Hajjajo ce wallahi.
A in dai dan wannan ne kar ka damu, ba matsala.
Haba.
Duk da akwai ayyuka a gaban, amma kuma za mu iya ganin su kace Hajjaju.
Eh, to shi kenan, yanzu abun da za ka sa barin kira ta. Tukunna sai mu ji daga gare ta. In tana gida ka kawai sai mu kaɗa Eh.
Sai mu je, babu matsala. Ayyukan da suke gaban.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Allah ya taimaki mai gari.
A'a.
To, an tashi lafiya. Mai gari, ina kwana?
Lafiya ƙalau. Wa nake gani haka?
Lafiya ba lafiya ba, Idi mai rake ne.
To, Malam Idi mai rake?
Na mai gari.
Me nake gani haka a jikin fuskanka?
Wato yaran wannan mutumin nan ɗan daban nan, wai Barde ko ake da suna?
Barde?
Barde.
To.
Na tashi zan wuce kasuwa ni da Aminu. Suka je suka mana dukan tsiya. Kaga yanayin yadda na fito ɗin yanzu, shi wancan ma rai har hannun Allah.
To me ya haɗa ka da su?
Ba abun da ya haɗa ni da su. So gaskiya ni korafi na kawo. Kamata a kira shi a ja mai kunne saboda gaskiya wannan abun da yake ƙoƙarin mana ba ma jin daɗin sa.
To har yanzu a ce a ƙasar nan akwai masu irin wannan abu?
To ga su nan kuma.
A wannan ƙauyen?
Kwarai kuwa.
To za mu ɗauki mataki. Akwai wani yaro wanda ya taɓa yin wani ɗan rashin kunya. Ana kiransa Ɗan Mamu. To da ya zo mun yi masa magana, mun ja masa kunne bai ji ba. Muka kira hukuma aka tafi da shi birni. Don haka ba za mu yarda ba, za mu ɗauki mataki. Wasu na yabo, sannan wasu suna so su ɓata, to ba zai yi ba. Sarkin fada.
Na'am mai gari.
Abin da nake so da kai.
Ina jin ka mai gari.
Ka tashi ka kira dogari.
An yi an gama mai gari.
Kana ji na?
An yi an gama.
A je a kamo mun yaran nan, a kawo mun su a gabana.
An yi an gama mai gari.
A wannan fadar ko a wannan ƙauyen ba zai yiwu ba. Allah gafarta malam. Ana irin wannan ta'asa, ka duba inda aka wa
Gaskiya wannan ta'addanci suke son su kawo Ya kamata a yi musu hukunci daidai da abin da suka aikata.
yaron nan. A ce muna garin nan a wa yaron nan abin nan kuma mu bar shi?
Gaskiya kam.
Ba zai yi ba.
Bai yi ba.
Za su shiga hannu kuma za su ɗanɗana
kuɗa. Ya kamata a kwatanta adalci a kansu saboda masu tasowa gaba su ga izina akan wa'annan yara.
To ba
So a yi musu hukunci daidai da abin da suka yi. Don in ta kama a kai su gidan maza kamar yadda aka yi wa shi Ɗan Mamu, to sai a je su zauna tare a can.
Kwarai kuwa, Man Idi mai rake. Za a ɗauki mataki. Ka yi haƙuri.
Ka ji? Eh, za a ɗauki mataki. Za a yi maka adalci akan wannan abu da aka yi maka.
To shikenan.
Eh, sannu. Wato fa ka gani ba mai gari. Watan an kora wancan gidan yari, ga wani kuma ya bullo.
Abin da yake bani mamaki, a ce a wannan ƙauyen a samu wai wani ɗan ta'adda, ba zan lamunta da wannan ba.
Gaskiya ne.
Kuma zai ɗanɗani kuɗansa.
Eh, a yi adalci kamar yadda aka saba.
Ka kwantar da hankali.
A hukunta masu laifi.
Kwantar da hankali.
Eh, muna goyon bayan haka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Hajjajo.
Ya aiki?
Lafiya lau, Hajjajo.
Okay, that's good. Me labarin ne?
Akwai labari, Hajjajo, yanzu haka ina tare da mawaƙinki.
Allah ko? Ya kuka gama da shi?
Na yi magana da shi, ya ce ba matsala. Yanzu haka kina gida ne mu zo?
Eh.
To shi kenan Hajjajo, ga mu nan muna zuwa insha Allah. Ga mu nan muna tafe.
Okay, to sai kun zo.
Yawwa. Yanzu ka san me za a yi? Kai sauri ka kashe kwamfutar nan mu je mu same ta. Kaga yanzu hakan nan tana gida ko?
Ok, babu matsala.
Eh, kashe.
Ba ya za a yi. A zahiri ke kika sace zuciya.
Barkan ku dai, barkan ku. Mai gari na ya aiko ni cewa yanzu yanzu ku same shi a fada. Ku same shi a fada cewa zai tuhume ku akan abubuwan da kuke aikatawa a cikin gari. Ba zai lamunta ba, ni dai na gaya muku.
Madafa on the mix.